Saboda haka dole a matsayinmu na iyaye, yaran nan da yawa, akwai wani bincike da ina na taɓa karanta kamar BBC ta yi, da yawa daga cikin yaran da ake molesting ɗinsu, ake lalata su, sai ka tarar da a cikin gidansu ake musu. A cikin gidansu ake musu. Sai ka tarar da ina agola agola da ake zuwa da su, ma'ana mata da ta yi aure a wani waje, ɗan da ba na gidan ba ta zo, sai ka tarar da wannan ya ita ma ta zama matar gida a dole. Tun ba ta da wayo, yawanci akan yi grooming ɗinsu ne. Tun ba ta da wayo ake mata har ta zo ta kai stage ɗin da tana da wayo, amma she is already trained, groomed, bata ma san illa ba ne, ta zama addicted. Yau da gobe ƙarshen ta sai kaga ita ma an ɓata mata rayuwa, auren nata mahaifi da yawa dai ga cases ɗin, a'a, kanwar matar gida, ga dai shi nan abin da ya babu daɗi. Me yake kawo haka? Yanayin zamantakewa, yanayin cuɗanya da muke a cikin gida. Ba ma bi tsari yadda addini, yadda al'ada ya tsara. Mu kawai ga mu nan ne, yadda ka san kaman wanda ba su da tunani ne, ko me zan ce, ka tara ana wannan cuɗanya. Kamar yadda na faɗi kuma, ga wannan masifa na waya, wannan masifa na waya, wanda su burinsu ya za a yi su ɓata mana tarbiyya. A kullum nakan ce mu yi misali ma da al'ada, ba ma ina maka maganar addini ba. Muna da tsari da ya ba ma, muna da a complete family structure na wajen zamantakewa, na wajen taimakekeniya, unlike su Turawa, ko in ce maka Yahudawa. To a kullum shi shedan ai idan ka tashi rusa abu, ya fi rusa abin da yake da tsari. To sai Allah ya kawo mana perfection na kuma addini. Addini ya koya mana a shi mahaifi ga abin da zai, mahaifiya ga abin da za ta yi, 'ya'ya ga abin da za su yi, ko wajen zamantakewa, ko wajen shimfiɗa, ko wajen kwanciya. Malam Rayyan, an tsara. To the moment muka ce mun yi breaching wannan tsarin, to dole za a samu matsala. Saboda haka dole ne cuɗanyan nan, kamar yadda na faɗa kuma na nanata, sai mun kula, mu san irin mutanen da suke shigowa gidanmu. Ko da za a ce maka kana da rowa, idan ba ka da space inda za ka aje 'ya'yan 'yan uwa maza, to ni ban ga dalilin da yasa za su zo cikin gidanka su zauna ba. Ba amfani. Kai, hatta 'yan uwa mata da suke zuwa su zauna a cikin gida, wallahi yara da yawa, ka san idan muka tashi magana yawanci sai a nuna yadda ake lalata da 'ya'ya mata. Yara maza da yawa in za su gaya maka, da yake su da yake ba ciki suke ake gani ba, za su nuna maka cewa ai ko kawar yayarsu, ko kawar kanwar mahaifiyarsu, ko kawar mahaifiyarsu, sai su ɗauko maka dai wata da take zuwa gidan, ita ta fara nuna musu wannan hanya. To ka gani wannan yaddan da nake magana a kai, wallahi mutane sai fa mun ji tsoron Allah. Amma yau da mun san fitina da yake kewaye da mu, abubuwa da yawa that are not important, wallahi za mu zubar da shi. Za mu zauna ne mu sa ido, mu dage wajen ibada, sannan mu nemi taimako wajen Allah. Saboda haka dole a matsayinmu na iyaye, yaran nan da yawa, akwai wani bincike da ina na taɓa karanta kamar BBC ta yi, da yawa daga cikin yaran da ake molesting ɗinsu, ake lalata su, sai ka tarar da a cikin gidansu ake musu. A cikin gidansu ake musu. Sai ka tarar da ina agola agola da ake zuwa da su, ma'ana mata da ta yi aure a wani waje, ɗan da ba na gidan ba ta zo, sai ka tarar da wannan ya ita ma ta zama matar gida a dole. Tun ba ta da wayo, yawanci akan yi grooming ɗinsu ne. Tun ba ta da wayo ake mata har ta zo ta kai stage ɗin da tana da wayo, amma she is already trained, groomed, bata ma san illa ba ne, ta zama addicted. Yau da gobe ƙarshen ta sai kaga ita ma an ɓata mata rayuwa, auren nata mahaifi da yawa dai ga cases ɗin, a'a, kanwar matar gida, ga dai shi nan abin da ya babu daɗi. Me yake kawo haka? Yanayin zamantakewa, yanayin cuɗanya da muke a cikin gida. Ba ma bi tsari yadda addini, yadda al'ada ya tsara. Mu kawai ga mu nan ne, yadda ka san kaman wanda ba su da tunani ne, ko me zan ce, ka tara ana wannan cuɗanya. Kamar yadda na faɗi kuma, ga wannan masifa na waya, wannan masifa na waya, wanda su burinsu ya za a yi su ɓata mana tarbiyya. A kullum nakan ce mu yi misali ma da al'ada, ba ma ina maka maganar addini ba. Muna da tsari da ya ba ma, muna da a complete family structure na wajen zamantakewa, na wajen taimakekeniya, unlike su Turawa, ko in ce maka Yahudawa. To a kullum shi shedan ai idan ka tashi rusa abu, ya fi rusa abin da yake da tsari. To sai Allah ya kawo mana perfection na kuma addini. Addini ya koya mana a shi mahaifi ga abin da zai, mahaifiya ga abin da za ta yi, 'ya'ya ga abin da za su yi, ko wajen zamantakewa, ko wajen shimfiɗa, ko wajen kwanciya. Malam Rayyan, an tsara. To the moment muka ce mun yi breaching wannan tsarin, To dole za a samu matsala. Saboda haka dole ne cuɗanyan nan, kamar yadda na faɗa kuma na nanata, sai mun kula, mu san irin mutanen da suke shigowa gidanmu. Ko da za a ce maka kana da rowa, idan ba ka da space inda za ka aje 'ya'yan 'yan uwa maza, to ni ban ga dalilin da yasa za su zo cikin gidanka su zauna ba. Ba amfani. Kai, hatta 'yan uwa mata da suke zuwa su zauna a cikin gida, wallahi yara da yawa, ka san idan muka tashi magana, yawanci sai a nuna yadda ake lalata da 'ya'ya mata. Yara maza da yawa in za su gaya maka, da yake su da yake ba ciki suke ake gani ba, za su nuna maka cewa ai ko kawar yayarsu, ko kawar kanwar mahaifiyarsu, ko kawar mahaifiyarsu, sai su ɗauko maka dai wata da take zuwa gidan, ita ta fara nuna musu wannan hanya. To ka gani, wannan yaddan da nake magana a kai, wallahi mutane sai fa mun ji tsoron Allah. Amma yau da mun san fitina da yake kewaye da mu, abubuwa da yawa that are not important, wallahi za mu zubar da shi. Za mu zauna ne mu sa ido, mu dage wajen ibada, sannan mu nemi taimako wajen Allah. Saboda haka dole a matsayinmu na iyaye, yaran nan da yawa, akwai wani bincike da ina na taɓa karanta kamar BBC ta yi, da yawa daga cikin yaran da ake molesting ɗinsu, ake lalata su, sai ka tarar da a cikin gidansu ake musu. A cikin gidansu ake musu. Sai ka tarar da ina agola agola da ake zuwa da su, ma'ana mata da ta yi aure a wani waje, ɗan da ba na gidan ba ta zo, sai ka tarar da wannan ya ita ma ta zama matar gida a dole. Tun ba ta da wayo, yawanci akan yi grooming ɗinsu ne. Tun ba ta da wayo ake mata har ta zo ta kai stage inda tana da wayo, amma she is already trained, groomed, bata ma san illa ba ne, ta zama addicted. Yau da gobe ƙarshen ta sai kaga ita ma an ɓata mata rayuwa, auren nata mahaifi da yawa dai ga cases ɗin, a'a, kanwar matar gida, ga dai shi nan abin da ya babu daɗi. Me yake kawo haka? Yanayin zamantakewa, yanayin cuɗanya da muke a cikin gida. Ba ma bi tsari yadda addini, yadda al'ada ya tsara. Mu kawai ga mu nan ne, yadda ka san kaman wanda ba su da tunani ne ko me zan ce, ka tara ana wannan cuɗanya. Kamar yadda na faɗi kuma, ga wannan masifa na waya, wannan masifa na waya, wanda su burinsu ya za a yi su ɓata mana tarbiyya. A kullum nakan ce mu yi misali ma da al'ada, ba ma ina maka maganar addini ba. Muna da tsari da ya ba ma, muna da a complete family structure na wajen zamantakewa, na wajen taimakekeniya, unlike su Turawa, ko in ce maka Yahudawa. To a kullum shi shedan ai idan ka tashi rusa abu, ya fi rusa abin da yake da tsari. To sai Allah ya kawo mana perfection na kuma addini. Addini ya koya mana a shi mahaifi ga abin da zai, mahaifiya ga abin da za ta yi, 'ya'ya ga abin da za su yi, ko wajen zamantakewa, ko wajen shimfiɗa, ko wajen kwanciya, Malam Rayyan, an tsara. To the moment muka ce mun yi breaching wannan tsarin, to dole za a samu matsala. Saboda haka dole ne cuɗanyan nan, kamar yadda na faɗa kuma na nanata, sai mun kula, mu san irin mutanen da suke shigowa gidanmu. Ko da za a ce maka kana da rowa, idan ba ka da space inda za ka aje 'ya'yan 'yan uwa maza, to ni ban ga dalilin da yasa za su zo cikin gidanka su zauna ba. Ba amfani. Kai, hatta 'yan uwa mata da suke zuwa su zauna a cikin gida, wallahi yara da yawa, ka san idan muka tashi magana, yawanci sai a nuna yadda ake lalata da 'ya'ya mata. Yara maza da yawa in za su gaya maka, da yake su da yake ba ciki suke ake gani ba, za su nuna maka cewa ai ko kawar yayarsu, ko kawar kanwar mahaifiyarsu, ko kawar mahaifiyarsu, sai su ɗauko maka dai wata da take zuwa gidan, ita ta fara nuna musu wannan hanya. To ka gani, wannan yaddan da nake magana a kai, wallahi mutane sai fa mun ji tsoron Allah. Amma yau da mun san fitina da yake kewaye da mu, abubuwa da yawa that are not important, wallahi za mu zubar da shi. Za mu zauna ne mu sa ido, mu dage wajen ibada, sannan mu nemi taimako wajen Allah.